To da wannan sai malamai suka ce rataye hoto a gida haram ne. An fahimci wannan? Duk abin da yake mai rai, hoton shi haramun ne. Haramcin na ƙara muni in an rataya shi cikin gida, saboda zai kori mala'ikun rahama. Kuma ya zo ana sallah zai iya ɗaukar hankalin mai sallah. An fahimci wannan? To wani zai ce to in na yi shi album ba ake cewa a dako wanda ake yi a aji, shi ma la ya juz, bai halal. Hoton ne karan kashi musulunci bai da shi ba. Asalin hoto haramun ne a musulunci. Ba a yin hoto sai illa lura ko buƙata ta sa. Misali za ka yi carte d'identité ko za ka yi passport misali, wannan buƙata ce sai ka yi foto. Ko ka zo za ka aje wani dosiye, an sharɗanta cewa dole cikin dosiye ɗin sai an saka hoto. Amma hoto wai sai mutum ya cewa wai in an mutu, in ya mutu a tuno da shi. Kai yanzu dan Allah ka rayu duniya ba abin da za a tuno ka da shi in ka mutu sai hoton banza. Hoto shine abin da zai sa a tuno da kai. Kuma asali malamai suka ce aje hoto lizikrayat, don tunowa da mutum, haramun ne shi ba. Ai asalin abin da ya kawo shirka cikin al'umma, wannan wadda da Suwa da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, an yi su ne don a rinka tunowa da su. Daga baya abin ya rikide ya koma mai, ya koma ibada. Haka lokacin da muke cewa mutane hoto wannan na kamera ko na portable ko na sauransu yana shiga cikin haramci, ana ganin kamar ana tsananta ne. To shi ma yanzu an koma bauta mai. Yanzu baka ganin wannan mabiya shehinnai, za ga mutum rungume da hoto, me ma'anar wannan? Ko ga mutum ga motar shi ya sa hoton shehi, me ma'anar wannan? Da yawansu suna da itiqadi, akwai aqidar da take manne ga wannan. Shi da mutum yana jin cewa in akwai hoton zai samu wani nau'i na tsaro, tunda akwai hoton waliyi tare da shi. Kai ta kai inda ma mun ga waɗanda suka durƙusa suka yi hotannin sujada. Duk wannan ko a bisa kan in ka buga kan internet ma yanzu zaka same shi. Da yana yaɗu ko ina a Facebook, ina da na YouTube da sauransu, za ga ana durƙusa ana ma hoton sujada. Shi yasa in annabi ya haramta ma abu ko, to ka yadda haramun ne, alaihi salatu wassalam. Ko da baka gano ba miye illar, to wata ran za ta iya bayyana gare ka, wata ran za ta iya bayyana gare ka. To abun bakin cikin yau za ga malamai su suka yi sakaci ma wani lokaci sama da kowa kan hoto. Mutum ya yi huɗu ba, in za a tura huɗubar shi, wai sai an turo hoton shi sai a haɗa da odiyon huɗubar shi. Me fa'idar hotonka tare da huɗubarka? Me fa'idar shi? Jawabin da kake yi shi ne ake so a ji, ba hotonka ba, ba da buƙatar shi. Shi yasa daga cikin malamai akwai wanda hakkin ba su yadda da ita ba, har ita suka ce ba su yadda da ita. Sai dai wadansu malamai suna bambance tsakanin, sukan ce shi duk da hotonka ke bayyana, misalin ta kawai misalin madubi ne wanda sura ba ta tsayawa, hoton bai tsayawa, yana motsawa, abinda kake yi na motsi shine yake bayyana a ciki. Musamman kuma suka ce takan iya yiwuwa wani lokaci akwai bayanin ibadodin da ake buƙatar a ganka, kamar kana bayanin siffar sallah, siffar wankan janaba, siffar arwalla da sauransu. Amma idan ba haka, babu fa'ida, babu fa'ida.